Mijin Buzuwa kashi na 31, rubutawa Zainab Idris Makawa. To farko kenan cikin labarin namu mai taken Mijin Buzuwa kashi na 31. Na san ba ku manta da inda muka kwana ba a littafi da ya gabata. Mun kwana ne daidai inda yake bayanin lallai kam abin na yi ne, maciji baya ramin kansa. To yanzu ake wasan. Da sauri na ƙwace daga ƙoƙarin son taɓa ni da yake daga inda nake makure a saman gadona, ina jin idona suna fidda hawaye sirara. Ba za ki sallah ba kenan, ko kuma a gidana ne kike so ki kafirce? Sai dai ba zan so mu yi haka da ke ba. Na fi son sai mun fara koyi da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tukunna. Da sauri na kalle shi ya ce, dan haka ki tashi mu gode wa Allah tare da falalan da yake cikin wannan rana mai albarka a gare mu. Ya juyo gare ni tare da kafe ni da ido, yana magana cikin sigar lallashi tare da ƙarishewa da, "Please, yau ba rana ba ce na wasa a gare mu ko? Me yasa kike so hakan din? Ko me kike ji ki ɓoye shi a ranki har sai mun idar da wannan sallan da za mu yi? Kin dai san biyayyan mata ga mijinta dole ne, saboda na san a gida an faɗa miki, iyayenki sun sanar da ke tun daga farko har ƙarshe." Wani harara na yi mishi, sai kuma zancen iyayena da na ƙarshe ya ƙara faɗo mini a raina, don nasihan kam dai na sha shi ba kaɗan ba kafin na bar gidanmu zuwa nan gidan. Jikina ne ya sanyi kamar zan yi magana, sai kuma na fasa. Na sauko daga kan gadon ɗin ina gyara zanin da na ɗaura tare da shimfiɗa sallaya na da kyau. Abin da ya ban mamaki, fara sallar mu ke da wuya, na yadda yake karatun Ƙur'ani mai girma, yadda yake jero surori, kowace aya da yadda yake bata haƙƙinta a nitse cikin taushin muryarsa mai daɗi. Raka'a biyu ya mana, amma dogayen surorin da ya ja ne abin ya bani mamaki. Ban taɓa sanin yana da ilimin addini ba sai a yanzu, inda nake mishi ganin wani banza. Bayan mun idar da sallah, ina ƙoƙarin miƙewa, ya juyo inda nake tare da ɗora hannun shi a kaina. Ya jima yana kwararo addu'a, idona suna rufe, sai na ji hawaye suna zubo min daga idanuna yayin da na ji muryan shi yana faɗin, "Ki tashi ki je ki kwanta." Ban bi ta ko ina ba, na miƙe na bar wurin da sauri, na je saman gadona. Ban sake bi ta kanshi ba. Tunani ne a haka na kwanta, ban san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba, a haka na kasance. Tun da na kwanta ban farka ba sai da na ji kamar ana bugun ƙofa na. Na buɗe idona a firgice, inda na bar shi a nan na sake ganin shi yana zaune. Abin da ya matuƙar bani mamaki kenan. Na ce a cikin raina, a nan ya kwana, oho. Lokacin da na shige banɗaki na duba jikina ko ina da ko ina, na ƙara duba banɗakin ɗin kafin na ɗauro alwala na fito a inda ya idar da sallah. A nan ɗin ne ma na zo na tada sallah. Bayan na idar ne yana bin yanda nake sallah a hankali, wadda idanun shi na kaina, yana fahimtar abin da nake yi yayin da yake son ƙarewa ibada ta kallo, yana son gane wasu abubuwa. Ban idar ba sai da na gama komai. Na idar na yi addu'a ta, na ga ya miƙe ya fice daga ɗakin nawa. Inda ya fita ya bar ni a wannan wurin na kwanta kan sallaya. Bacci mai nauyi ya ƙara ɗauka ta, ban farka ba sai wani lokaci mai tsawo. Na miƙe ina dube-dube, ganin ƙofar kamar yadda yake a rufe ne, na miƙe zuwa banɗaki inda na tsaya na yi wanka, na fito na gyara jikina cikin wani leshi na mai kyau na dark blue mai duwatsu ƙanana a jikin shi. Wani bakin abaya na ɗora a sama wadda bayan shi yake da walwali, sai kuma gaban shi wanda suke nan da ɗan kwalin shi na ɗaura a saman ɗin. Yayin da na gama komai na feshe jikina da ƙamshi, tani ta matsa mini sai da aka yi mini komai da komai kamar yau aka zamo aka zana mini shi a hannu da ƙafafuna. Flat shoe na na saka inda na nufi ɓangaren da su momi suka sauka, sai dai nan ɗin ma a rufe. Na ɗauka ba su tashi daga bacci ba ne, na nufi wadda nake tsammanin na Nafisa ne. Tun daga ƙofa na fara jin muryar maganganun da suke yi kamar cikin tashin hankali ita da mai gidan nata. Ina sallama ba su amsa ba. Me kake nufi ne da zuwa ɗakin amarya ka je ka kwana tun mutane ba su gama watsewa daga gidan ba? Kana nufin tun yanzu za ka fara wulaƙanta ni ko kuma menene dan ka yi aure wanda ka me yasa ka ɗauki haka? Kana nufin ka auro wata ne dan kawai ka ji daɗi ne, ko kuma ta baka abin da ni bana da shi, ko haihuwa, ko dan haihuwa ka auro ta, ko kuma dan ka auro ta ne ta zo taimaka ta yi maka abin da ni bana yi, ko kuma ta zo ta taimaka maka a gida? Maganan da nake ji ana faɗa kenan, shi yasa na daina sallaman ina sauraron su. Nafisa ne ta ce, to bara ka jin ga maka, idan ka ji daɗi.
Idan ma dan ka ji daɗi ne ka auro ta, to ka sani babu daɗin da za ka ji. Haka zalika ita ma in dan ta ji daɗi ne, babu jin daɗi a nan a gidanka a wurinka. Idan kuma an aura maka ita ne domin ta zo ta haihuwa a gida kamar ɓera ko kuma kaza, saboda ni na zamo juya, to ba za ta taɓa haihuwa a gidan nan ba muddin ina raye. Ka sani fa tsakaninka da ita daga yau sai kallo. Nan na ji muryan AA daga ɗaki yana cewa, ai baki yi kamar yadda ya kamata ba Nafisa. Duk wannan magana da kike shirme nake ɗaukan shi da kuma hauka da zafin kishi. Kuma bara ki jin gaya miki, Khadija da idona nace ina na ganta, nace ina santa. Kar ki kuskura ki ƙara zagin wani ɗan uwana, domin kuwa su abin da nake so suke taya ni so, ko ma menene ni ne na ɗauko. Don haka ni na ganta ina son abina, abin da nake yi kenan. Kuma suna son abin da ya kasance alheri a tare da ni. Kuma ɗiyar mutane ta fice daga bakinki, domin duk yadda kike tunani zaki, to na wuce duk yadda kike tunani. Haka zalika duk abin da zaki yi da ita, ta riga ta shigo gidan nan, ko ma menene matsayin ku ɗaya da ita yanzu a wurina. Ta riga ta fi ƙarfinki tunda har ta shigo gidan nan kuma ta zo ta tura zancenki wadda kike faɗin babu macen da ta isa ta shigo gidana muddin kina raye, to wannan ƙarya ne shi ma. Ita gashi ta kau da wannan cikon bakin naki tun yanzu, ta nuna miki ke ɗin ba kowa ba ce. Khadija baiwar Allah ce kamar yadda ke ma baiwar Allah ce kamar kowa. Oho, wato ta ga mai kuɗi ne yasa ta shiga ta fita, sai da ta kutso kai cikin gidan ko ta shigo gona na, zaka ce haka ko? In dai ni ce kuwa da ni ake zancen wallahi. Ta ga mai kuɗi ta biyo, to wallahi ko ta biyo ɗin ma wahala kawai za ta ɗora wa kanta. Yadda ta shigo haka za ta fice a gidan nan, dan ba gidan zamanta ba ne. Mai kuɗi kuɗi kuma ke da ma Nafisa ko wani abu ma, wannan ba shine a gabanta ba. Ƙoƙarin neman nata take a kowane lokaci, domin don ita duk wannan baya gabanta. Don haka ni ne na ganta da idona na ce ina son abina, don ita ba ma so na take ba, ko kuma wani abin da nake da shi bai dame ta ba. Ke kike ganin hakan din, wannan abin da nake da shi ke tsolewa ido, don kin ga, don haka kin ga kuwa akwai bambanci tsakaninku. Ni nake son ta don tsabar nasaba da hankali da nutsuwanta da kuma abin da ya kamata. Ke kuma ke kike so na saboda abin hannuna. Kin ga nan ma bambancin ku da yawa a fili. Da dai na ga ba su da niyyar barin musayar maganganun da suke yi ne majunansu, na ƙara yin sallama da ƙarfi na shige falanta. Gaba ɗayansu mamakin ganina ne ya kama su. Na samu gefen kujera na zauna tare da faɗin, Anti Nafisa, ina kwana? Ke ta nuna ni da ɗan yatsa tare da zuwaro idanunta a kaina tare da faɗin, wai dama ke ce? Wani abin ne ya kawo ki gare ni yanzu? Gyara zama na yi tare da cewar, eh anti, ni ce na zo, ina kwana? Cikin hasala ta ce, waye antin naki? Gara ma tun wuri ki canza salanki. Ke ashe yar akuya ce ban sani ba. Wato Samad ka ma cuce ni, ka rasa da wacce zaka auro mini sai wannan yarinya mara mutuncin. Ka cucen da ka ɗauko min wannan yar matsiyata a matsayin kishiya a gare ni. To bara ma ku jin gaya muku wani abu, daga kai har ita na fi ƙarfin ku a gidan nan, na fi ƙarfin wanda ma ya ɗauko ki a gidan nan, har ma za ki zo mini da magana gidana wai za ki kwana min a gida, kuma har kika kwana min da mijina a matsayin mijinki wai ke ma ko? To bara ki je, idan kina son kanki da lafiya tun wuri ki ƙara gaba, na gaya miki ki bar gidan nan, ki bar ni da mijina tun duniya suna shaida ki. Murmushi na yi tare da miƙewa tsaye na ce, wa kike da suna wai? Buzuwa kike ko kuma waye ake kiranki? To wallahi idan juninki iya shege ne, a halin yanzu kin samu mai taya ki a gidan nan. Domin idan kika ce rashin kunya ne, na fi ki rashin kunya. Idan kuma kurinki kiran miji taro, wayo Allah, kiran mijin taro da sunan mijinki, to wallahi ke kaɗai kika san da wannan. Ki gyara zancenki, bakinki ya saba da kiran miji miji mijinki, to yanzu ki saba da mijinmu, mijinmu, mijinmu za ki saba. Mijinmu ma mu uku, har da Fati uwar gida, sai Buzuwa yar tsaka, sai kuma Khadija amaryar tsakiya, dan ban san ma ko akwai wata zuwa ba na zuwa a bayana ba. Don haka ba zan kira kaina da amaryan gidan ba. Na ƙara takawa zuwa gabanta na ce, duk abin da kike takama da shi, ko yanga zaki ko ma me zaki dai, ki shirya. A halin yanzu a tare nake daidai da ke a shirye da duk wata maganan da zaki a gidan nan. To ba ke kaɗai ba ce mamallakiyar wannan gidan a yanzu, ni ma na shigo.
Ki sani ni nan da kike gani na ba fitina ne shigo da ni gidan nan ba, tsakani da Allah na aure mijinku ba don wani abin da yake da shi ko kuɗi ko kyau ko nasabar shi ba, a'a. Na girgiza kaina haɗe da cewa Allah ne ya haɗa ni da mijinki, domin haka ni da ke mu zuba a gidan nan kamar yadda kika furta hakan ɗin, shege kafasa. Ina faɗan haka na hankaɗe ta, na fice daga ɗakin, na koma ɗakina, na rufe idona. Abin da ya faru a yanzu tsakanina da Nafisa nake tunani. Allah Allah ya gani, ba haka na so mu fara da ita a gidan nan ba. Mamaki na ne da yadda aka yi ni kaina na iya kallon ta na faɗa mata magana san raina har ɗakinta na fito. Binta da Zainab nake tunani ina suka shige ne har yanzu ban ji ɗuriyar su ba a gidan nan har lokacin. Cikina ne ya fara neman agaji daga gare ni, na tuno da abinci, fita na yi zuwa kicin domin in ceci kaina, ganin zan halaka da yunwa ne kawai a gidan ɗin. Kicin ɗin ne na shiga, na tsaya na ƙare masa kallo yanda aka tsara komai cikin kicin ɗin gwanin ban sha'awa. Nan sai da na gama komai na duba komai na aiki yana nan, komai ga su nan, abubuwa na freezer suna nan, komai daidai. Na buɗe wurin da na ga komai yana nan. Ledan da na gani a sama ne na buɗe, kaji ne a ciki da kayan drinks da kwalaye. Nan dai na duba abin da wasu ba a gyara ba, na zube a cikin su, a cikin sun yi kankara. Ledan kajin na ɗauko inda na gama komai, na kunna oven, na yi duk abin da zan yi. Bayan na kammala na ɗauka na yi falo na zauna zan ci kenan, na ga ya shigo ɓangare na, ɓangaren nawa. Tunda na ɗago kaina na yi mishi kallon kallo ɗaya, na duba na dukufa na ci gaba da cin kaza na a hankali. Ya ƙariso cikin ɗakin ɗin inda nake zaune, na ce da shi ina kwana. A ran shi ya ji daɗin haka, ya amsa mini a sake, kin tashi lafiya? Ni zan tafi zuwa ofis domin yau ina da aiki sosai, sai dai wannan aikin da na ga kin yi yanzu akwai masu aiki a gidan nan. Idan na dawo da yamma zan haɗa ku na sanar da ke komai na gidan ɗin domin ki kiyaye nan gaba ko. Tun da ya fara magana ban ɗago na kalle shi ba, ya ƙariso inda nake zaune kan kujerar nan, ya tasa kazan nan a gaba yana kallo wadda ke tiriri. Wuri ya samu ya zauna kusa da ni yana faɗin ina nawa kazan ɗin, ko a haka zaki bar angon ke fita da yunwa? Dan na san ba haka aka ce miki ba idan kika zo. Wannan fa matsalan ka ne kai, hakan haka aka ce ka yi wa bakon gidanka, ka bar shi da yunwa idan gari ya waye? Dariya yayi yana kai wa kazan nan hannu inda ya yaga, ya ce ke kuwa yanzu aikin wuce bakuwa a gidan nan tunda har kika gabatar da kanki ga matan gidan domin ta san ke ɗin wata kala ce tun yanzu. Na ce eh, don hakan kuka ja in gabatar muku ai da kaina ko ni wace ce a gare ku. Ya ƙara kai hannun shi ya ɗebi naman tare da faɗin kai, wai ma me ya kai ki shiyanta ne tun yanzu da sauri? Na ɗago kaina tare da faɗin kada ka ɗauka shi shige na je, ni har ga Allah na zai in gaishe ku ne da kwana a matsayina na ƙarama a gare ta. Na sani ai kuma na san manufarki, sai dai ki sari ki bari kawai. Nafisa ba ita ake irin wannan shishigin a gare ta ba. A yanzu duk abin da kika yi gani take da shiri kika zo mata, saboda ba ta yarda da kowa da kika ganta nan. Shiru ne ya biyo baya a gurin, daga ni har shi babu wanda ya ƙara magana. Muka shiru, ya kau da shirun ta hanyar faɗin barana miki abin, barana yi miki abin da abin in bar miki kai, kada na cinye miki shi. Na ce ka ci mana, ni ya ishe ni, ai su Binta ma nake jira su shigo mu je kicin mu girka abin da za mu ci. Hannunsa yake gogewa inda ya kalle ni ya ce ban faɗa miki sun tafi ba, kina bacci momi ne ta ce a barki ki huta kada a tashe ki, wai kun yi wahala da yawa, in kun tashi za ku yi waya. Na ji babu daɗi a raina har ƙasa na kasa ɓoye damuwa ta. Ya miƙe yana faɗin kar ki ji haushin hakan ɗin, ba wai da wani manufa suka tafi ba, ba tare da sun sallame ki ba. Sun yi haka ne saboda a zaton su kin kwana da angonki a daren jiya, kina cikin gajiya da wani hali wanda ya sa momi ta ce su ƙyale ki ki huta. Hararen shi ne yana murmushi zai fice daga falo ce amarya mai rowa, zan kira daɗi in faɗa mishi cewar bacci kika zo kike yi mini a gida. Ka daɗe baka faɗa ba tunda baka da kunya, a wasa kika ɗauka ne? Ya ciro wayan shi aljihu ya kira daɗi na, kira nisi ko ya shiga. Dadi yana ɗagawa ko ringin biyu ɗauka da sallama a bakin shi ya fara gaida daɗi. Bayan ya gaisa ne tare da tambayan shi baki sun isa gida lafiya. Ban ji amsan da daɗi ya bashi ba a lokacin, sai dai na ji yana cewa daɗi gane na, yana ƙoƙarin miƙa min waya. Na karɓa ina gaishe da daɗi cikin sanyin murya mai ban tausayi, da jin muryar daɗi ya sa ni a wani hali a wannan lokacin ɗin. Gida ne ya min sabo a raina. Da ƙyar na iya buɗe bakina na amsa ma daɗi addu'an da yake kwararo mini a waya wadda nake ji kamar zan fashe da kuka. Wayan na miƙa wa AA inda ya amsa ya ci gaba da magana da daɗi cikin sakewa kamar sun daɗe da sabawa tun farko. Sun gama magana da shi ya kashe waya.
Yana kallon yadda nake zub da hawaye daga inda nake zaune, ya tako a hankali zuwa inda nake tare da faɗi, "Ya kike?" Yake faɗin, "Kuka kike so ki don kin ji muryan Daddy a yanzu? Su ma fa sun fi son zamanki a wannan wurin, zamanki a nan shine daidai." Dago kaina na kalle shi na ce, Rashin sanin ne zai sa su so ni a inda ba a so na, shi yasa suka kawo ni. Na san da sun san da wadda suka haɗa ni da shi, wadda ba so na yake ba, da ba za su yarda su ɗauko ni su kawo ni inda rayuwa na zai shiga tangaririya ba. Ba a son ki fa kika ce, ba a son ki da bakin ki kika faɗa, ai da ba a son ki da ba za ki shigo gidan nan ba. Ban ki dai ki yi maganan da za ki ba, kuma gidan mijinki ne." Na ce da shi, "Ka dogara ashe?" Ya ce da shi ɗin kowa ya san da shi ɗin kowa ya san kina zama a gidan nan yanzu nan, gidan mijinki ne kuma uban 'ya'yanki masu zuwa, uban wasu dai. Ina zan haifi ɗiya da ubansu bai taɓa so na ba, balle ya furta min wata kalma mai kama da haka na so? Murmushi yayi a bayyane ya ce, "Kalmar so kike so a furta miki sannan ki yarda da ana son ki?" Na ɗago na kalle shi, na kau da kaina daga kallon shi. Dab da ni ya matso kamar zai shige jikina, sai da na ɗan ja baya na makure gefen kujera. Ya ce, "Zan koya miki, zan kuma faɗa miki yanzu. A shirye nake na faɗa miki matuƙar zaki yarda da ni idan na faɗa miki." Sauran yaya kai ka faɗa musu kana son su, su sauran har za ka zauna da su a gidanka? Zai yi magana muka ji sallaman ƙofa ana shigowa. Kafin ma mu amsa an shigo falon ɗin. Ba sai an faɗa ba, ba sai an faɗa min cewa buzuwa ba ce ita ma, yanayin da kawai suka shigo da ita, ko gaisuwa babu wani abu. Ta ce, "Alhaji, yayanmu ta ce ka fito, tana son magana da kai." Ya ce, "Ki ce da ita gani tafi." Yana shirin miƙewa, ita ma ta juya za ta fice tana wani harare-harare haɗi da tsageranci. Na ce, "Ke buzuwa, daga yau idan za ki shigo wuri ki bari idan kin yi sallama an baki izini ki shigo, kada ki ƙara faɗo mini shiyata a haka kamar wata kafira." Ta juya tana kallo na kamar za ta yi magana, ta kalli fuskan shi, ce, "Ki je na ce ko?" Ya juyo ya kalle ni, na tsira mai idanu ina kallon shi yadda zai fice daga ɗakin, ina ganin ya fahimci me nake nufi ne. Ya kalli agogon hannun shi tare da faɗin, "Malamata, kin sa na makara zuwa ofis yau, gashi kuma ban ɗauki komai ba. Ga darasinki har yanzu ban gama ba, zan wuce." Harara na kai masa na ce, "Ka je dai, kada ka yi laifi a gun madam, yanzu ta turo a kira ka." Babu shiri ya yi dariya haɗi da buga kafan shi, ya sa kafa ya fice yana faɗin, "Zan kira ki idan na je ofis domin jin lafiyan amaryana." Na bi shi da harara haɗi da jan tsaki a raina, na ce, "Akwai aiki a gabana jama kuwa." Miƙewa ne daga inda nake zaune na fara gyaran falo na, duk da bai yi wani datti ba, amma sai da na ƙara gyara ko ina ko ina na gyara shi. Da misalin 12 na miƙe na yau alwala, na zo zan yi nafila, wadda ɗabi'a na ne hakan tun a gidanmu, ba ni da uzuri, in dai ba ni da uzurin da zai fidda ni sai na yi. Turo ƙofar ɗaki na aka yi aka shigo, wasu mata ne su uku. Inda suka shigo, ɗayan ta ci ta ƙoshi tana tafiya da ƙyar, ta miƙe ita tana ita. Na miƙe daga inda nake zaune na yi musu sannu da zuwa saboda ban san su ɗin su waye ba. Gaida su ne suna kallo na suna kallo na, inda sai da suka gama shigowa a gani na Nafisa sai ta shigo ɗakin ta ƙarshe, tana wani yamutsa da wani irin yauƙi kamar wani mai jin wari a wannan ɓangaren. Na san salon iya sheginta ne haka, ban tsargu ba. Ta ce, "Ashe dai har kun shigo ko?" Ta ja ta tsaya a bayan kujera ɗaya daga cikinsu inda take faɗin, "Lallai kuwa mun ga amarya, ita ma ta ga ta nan da zubi irin naku na buzaye, ai ba za a raba ku ba tunda dai kusan zubin ku ɗaya da ita." Daga inda nake tsaye na ce, "Allah sarki." Na ƙare musu kallo, akwai fari a shago, sai dai yadda kake son ya tsaya maka zai tsaya maka. Na ce, "Ai ko kin san tun kafin a yi farin shago akwai na asali wadda kike gani daga Allah na same shi, ba sai yanayi kamar na wasu ba." Madan ta ce, "A'a Nafisa, kar da kishi ya sa ki yin maganan nan, amma dai ai wannan fari ne, ke ma kin san farin nan na asali ne." Jin hakan da madan ta faɗa ne yasa ta yi shiru, ta san katse mata maganar ta yi domin kada ta yi katobara. Ina zuwa ta ce inda ta fice daga ɗakin. Na fahimci mutanenta ne, don haka ban sake da su ba. Nafisa na fita madan ta ce, "Dama mun shigo ne mu ganki, mun yi mu miki nasiha ki zauna lafiya tsakaninki da abokiyar zamanki. Ku yi wa junanku abin da ya kamata domin ku faranta wa mijinku. Ku yi biyayya ga mijin, ke ma ki biyayya ga mijinki, ga matar gidan da kika samu haka.
Kada ki wuce matsayinki a gare su. Kamar in buɗe baki in ce mata akwai wani matsayi ne da ya wuce in shige gidan, sai dai na yi shiru domin jin ƙarshen magananta. Tun da suka gama maganansu ban ce musu komai ba, ba sa na ba ce, domin ga dukkan alamu su ukun sun manyanta. A ido ba zan iya musu rashin kunya ba tun da ba ya sa'o'ina ba ne. Ta ci gaba da faɗin, kada ki zamo cikin matan da za su riƙa shiga su tarwatsa zaman lafiyan da ke gida. Ki yi kaza, ki yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, ki yi kaza. Bayan sun gama ne a lokacin ne na yi magana tun da ta fara, na ce cikin dariya, Hajiya, zancen rashin so ya ƙare a gare ni tun da na riga na shigo. Ai kawai shi kenan, sai dai a fara damawa da ni nema. Kallon juna na ga sun yi tare da faɗin hakan. Ta gyara zama tana faɗin, yauwa yar gari, zancen so ya ƙare tun da dai kin shigo. Ta sake kashe murya ta ce, kin ga dai kishiyar taki ai, don haka ki bi a sannu, don mu muke tare da ita muka san halinta. Ba son kishiya take ba, ina faɗa miki ne ki bi a sannu, kar ki shiga sha'aninta saboda ba hankali ne da ita ba. Ki kwantar da hankali kin ga, saboda kawai ta fi ki, kar ki aiwatar da komai a gare su domin ki san kan gida tukunna kafin ki yi abin da za ki yi. Naka ikon na ce, ai gidanta ne Hajiya, dan tare na same ta da mijin ɗin, to me zai sa na yi mata abin da ba shi ba ko na sa ido a al'amuranta bayan a tare na same su? Ina kallon su suka yi kuskus ɗin junansu tsakanin su, sannan na ga cikin salo kuma suka miƙe suna faɗin, amarya mun gaishe ki, za mu tafi, muna muku fatan alheri. Na gode, halinku na alheri a gare ni ya raka ku. Suka kalli juna suka fice da ɗakin. Dogon tsaki na jakan su ƙara fita daga ɗakin suka wuce ɓangaren Nafisa. Tana zaune tana jiran dawowarsu domin ta ji yaya aka yi. Madan ta zauna ta ce, Nafisa, wannan amaryan take fa idon ta yafi naki buɗewa. Na ga kamar kar take kallon mu, ta san duk plan ɗin mu. Hajjaju ta ce, ai kuwa amsan da take bamu nan ma sai da ya firgita ni. Yarinyar nan da zaran an faɗi magana sai ta ba da amsa daidai da mutum ko wanda ya fi shi. Shegiya ni kyau kyanta ne ma ya ruɗa ni wallahi, ta min kyau, dole Samad zai rikice mana a kanta mana, babu namijin da zai ga wannan yarinya bai rikice mata ba. Yanda suke zuzuta ta a gabanta ne yasa ranta ya ɓaci. Ta ji wani irin yanayi, kishi da hasada suka ƙara shiga ranta lokaci ɗaya. Nan ta ji idan da wadda ta tsana a yanzu a duniya to bai wuce ni ba. Sai a lokacin ne ta fara tunani ina ta fara sani a idanunta, don yanzu a zatanta a Abuja ta sanni. Ganin yanayin ne kawai yasa suka fara magana, inda ta miƙe zubur suka mai da hankalinsu gare ta suna kallon ta. Ta tsaya ta ce, Hajjaju, yarinyar nan kamar ita ce wacce mahaifiyar sama ta haɗo mu da ita a mota wani lokaci muka rage mata hanya daga Kaduna zuwa Abuja. Nan kuwa ta koro musu yadda abin ya faru. Lallai kan madan ta ce duk yadda aka yi da sanin mahaifiyar shi abin ya faru. Sun daɗe suna magana akan zancen, suna neman mafita da yadda za su kawar da ni a wannan gidan a ƙanƙanin lokaci. Hajjaju ta ce, ni a nawa ganin fa idan ba haka ba ne ba ta nan za a fara ba, dama yana zamana akwai wani abu da yawa ya zamana babu abin da ya wakana tsakaninsu, domin shegiya ce za ta zauna a haka tana kallon namiji kamar Samad ne bai taɓa ta ba. Madan ne ta juya wurinta ta ce, haba dan Allah, ba mutanen Maiduguri ya bamu shi ba ne inda za a yi abin da za a yi. Tun ranar da aka kawo ta na fito da shi, yanzu haka a kan shi na dogara domin na ga iya gudunsu kafin ma na shiga na je na yi musu na mutanen Nijar, domin na fi gane asirin mutanen Nijar domin yana aiki ba wani waye-waye. Inin wannan ranar da ya kira ni sau biyu ban ɗaga wayana ba, a na uku ne na ɗauka, a cikin basarwa nake ba shi amsar maganganun shi, wai magana ne sai ya yi zolayar da yake mini tare da faɗin, amarya na san ya aka yi ya na barki, ki shirya idan na dawo darasinmu zai ci gaba daga inda muka tsaya, domin kin san ɗalibinkin nan yana kan ɗaukan darasi ne, yana ɗaukar magananki, kai dai ka sani. Ba shi amsa ne a hasale tare da faɗin, wannan sai salon yaudaranka, idan ba haka ba menene yaudaran nan ne da kake yi ai da kuma daɗin baki a nan dai kuma kayi kuskuren yin hakan, to ba haka nake ba. Dariya yake bani, dariyan da ke bani haushi ne ya soma yake wadda ke bani haushi yasa na kashe wayata tare da jan tsaki, na koma na kwanta na ci gaba da tunani a raina, ina tunanin yadda zaman mu zai kwashe a gidan nan. Allah sarki, gashi na fahimci gidan cike yake da ƴan uwan Nafisa saboda akwai rashin mutunci a tattare da su.
Ƙarfe 6 da wani abu ya shigo gidan, ɓangaren nawa ya shigo. Lokacin ina kicin ina ƙarisa miyan da na ɗora a kan gas wadda zai ishe ni in ci na kwana 2. Ban ji shigowar shi ba sai kawai na ji mutum ya rungumen ta baya haɗe da ɗora kanshi a bayana yana faɗin, me malamar take girka mana ne? Zabura ne a firgice ina ƙoƙarin sake cokalin miyan da ke hannuna. Ya ce, "Relax baby, ni ne. Wa kike tunanin zai shigo nan in dai ba ni ba?" Na ce, "Na sani ne, tunda gidan ba security yake da shi ba, haka zalika ba garanti yake da shi ba. Na ga kowa ma shiga yake yi, kare da doki. Ai ko da na ci uban mu wanda duk ya haka, duk wanda ya gigin shigo min ɓangaren amarya na ba da izini na ba, sai na yi musu abin da ba haka ba. Gidan da bai da security, menene wani abun damuwa?" Juyowa ya nuna min fuskar nan nashi tar da ni da shi. Kawar da idona ne daga gare shi saboda ba zan iya gane kallon ba. A lokacin ne na gane ya sauya kayan jikin shi zuwa jallabiya, ba lokacin ya dawo ba kenan. Ya riko ni, na ji ya ƙara jawo ni jikin shi. Kallon ka sake ni na masa, maimakon ya sake ni ɗin sai ya ƙara riko ni jikin shi yana shakar ƙamshin jikina. "Wani irin turare kike amfani da shi mai ƙamshi haka?" Ni dai ka sake ni na ce maka. Idan na sake ki ai na shiga uku. Dan ka sake ni ne zaka shiga uku? Na tambaya. Tun ban furta miki kalmar da kike son na furta miki ba, ai kuwa ba zan iya ba. Kai fa ka san wannan zancen. Ina ƙoƙarin ƙwace jikina daga riƙon da ya mini kamar mai raɗa yake magana. "Idan mun idar da sallah za mu zauna da ku a falo, don haka ki zauna cikin shiri, zan kira ki." Abin da na ce mishi kawai na ji yana buƙata na ya rabu da ni. Ya riƙe hannu rigan nan da ke jikin shi ya naɗe, ya juya. Na ce da shi, "Dama kai kuma." Sai na yi shiru. Ya juyo tare da takowa zuwa inda nake yana faɗin, "Dama kuma me?" Na sunkuyar da kaina ƙasa ina faɗin, "Idan na gama abinci ina zan kai maka naka?" Ya murmushi tare da kallona cikin mamakin abin da bai taɓa samu a gidan shi ba sai a yau da ya samu ana masa tambayan abincin da zai ci da daddare. Haka gaisuwan da na masa da safe ma ɗazu ya ji wani irin yanayi dan bai saba ba. Matan shi bai san wayan sun tashi ta gaishe shi ko ina wuni ko ina kwana ba. "Kin san ban saba da cin abinci a gidana ba, shi yasa. Za ki iya kai mini dining ɗin da ke saman sama, a nan zan samu in ci hankali kwance, saboda haka na ƙasan ɗin ya zamo na kowa ne." Na ce, "To in ajiye maka a ɓangare na mana sai ka shigo ka ci, ina ga zai fi da kyau hakan ma ya fi, na gode." Ya fice daga wurin. Ajiyar zuciya na yi bayan ya fice. Mamaki ne nake ji, wai mutum da gidan shi babu daman ya wala yadda yake so a gidan shi, to me wannan damuwa? Gaskiya akwai aiki ja a gabana yadda zan zauna da mutanen nan masu uban yawa ne kaɗai a cikinsu. Ya zamo dole a gare ni in jajirce in ƙwata wa kaina ‘yanci. Wanka ne na sa atamfa na riga da zani a jikina, na zauna na gyara fuska na a jikin miro, na kawo ɗan kwali na, na kafa ɗaurin ture ka gatsiya, na yi saurin yin komai, na gyara komai. Kyau na ya fito, ni da kaina na san na yi kyau. Gashi na da ya sha gyara na ɗaure shi a baya da ribon wanda ya fito fili sai sheƙi yake yi. Wayana ne ta yi ƙara daga inda nake zaune, na miƙe zuwa inda take caji. Sunan da na saving da namban nashi na gani ya bayyana. Ya kusa katsewa sannan na ɗauka. Muryan shi na ji yana faɗa mini, "Ki fito, ina jiran ki tun ɗazu." Na ce, "Na je." Na kashe wayan. Turare kusan kala biyar na fesa a jikina inda na fita, na sa takalmi na flat shoe na fita a hankali. Tun fitowa na na ga kallon da matan buzayen nan da suke falo suka saka ni da shi a gaba. Ga buta a sama suna riƙe da shi da kofuna, suna mini wani kallo kamar sun ga abin mamaki a tare da ni. Babu wacce ta mini magana daga cikin su, ma haka ban ma san da zaman su ba. Na bi kwatancen da ya mini na haura sama ɗauke da basket ɗin abinci a hannuna. Da sallama na shige falon wadda bai kai wancan da yake ƙasa girma ba. A zaune na hango su kan tirisita kamar suna manne da junansu shi da ita. Na ƙarisa da sallama na shigo, ta ɗago ta dube ni daga sama har ƙasa, ta kau da kai gefe daga kallon da take. Na kalli dining ɗin, na jera abinci a saman dining ɗin wadda yake na glass ne mai kujeru shida, saɓanin wanda yake ƙasa babba ne wadda kujerunsa sun fi takwas ko fiye da haka. Gabana sai faɗuwa yake. Na dake domin na nuna mata ban damu da su ba. Sai maganan da na ji daga inda suke zaune, na ce, "Ga abincin nan na shirya maka." Ya yi murmushi tare da faɗin, "Sannu da ƙoƙari, na gode amarya." Wannan godiya da ya mini ne tsakanin jiya da yau ya sa na kasa fahimtar halin nan, ko zan iya kiran shi da mutum mai sauƙin kai ko kuma akasin haka.
Ya dubi Nafisa da take gefen shi, ce, "Bismillah, mu ci abinci, ina ganin zai fi sauƙi kafin mu yi abin da za mu yi a nan ɗin." Shikenan, ni ɗin ma bari in tunawa abincin kafin in dawo in ci gaba da labarin Mijin Buzuwa. Mu je zuwa littafi na gaba wadda tare suke. A huta lafiya.